Match Day a yau, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta kece reni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar La Liga da misalin ƙarfe 9 na dare. So magana ta gaskiya, wannan wasa ne wanda zai ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Idan muka yi duba da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, a yanzu ta buga wajen wasanni ina jin guda 11 unbeaten ba tare da an yi nasara a kanta ba. So kun ga magana ta gaskiya, wasa ne wanda zai ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Sannan a 'yan makonni da suka gabata ta yi nasara kan Barcelona, ta yi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico. So magana ta gaskiya, wannan wasa ne da zai ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Sannan kuma su ma 'yan adawa za su je kallon wannan wasan da ƙwarin gwiwa na cewa za a iya yin nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. So amma anyway, za mu jira mu ga ya wasan zai kasance. Shin kuna ganin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya ɗaukar makannanta Barcelona fansan abun da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ɗin ta yi mata a gasar La Liga? So za mu jira mu gani dai ya wasan zai kasance. Amma kuma magana ta gaskiya, wannan wasa ne wanda zai duku ƙwarai da gaske. Wasa ne wanda za a buga shi kuma ya kamata ma kowa ya shirya kallon wannan wasan. Kowa ya kamata ya shirya kallon wannan wasan. Wannan wasa ne wanda zai ɗauki hankali, kuma wasa ne wadda za ta bugu yadda ya kamata. Amma kuma mu sani, a wasan farko Real Madrid ce ta doke Real Sociedad 2-1 a gasar La Liga, wanda wannan wasan ma Real Madrid ta samu jan kati, dan wasa Dean Huijsen. So amma wannan karon za mu jira mu gani. Daga ƙarshe, kamar yadda na faɗa, shin kuna ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta iya ɗaukar ma wannan fansa ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kan Real Sociedad? Mu haɗe a comment section.